Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Imam Muhammad Sani Aliyu Jambako shi dai ne jagoranci sallar idin mai raka'o'i guda biyu ta wannan shekara masallacin Idi na Rabi'a na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A cikin hudubar sajin kaɗan bayan kammala sallar, Imam Muhammad Sani Aliyu Jambako ya roƙi Allah Subhanahu Ta'ala da ya karɓi ibadoji da azumin da al'ummar musulmi suka gabatar. Haka ma ya gode ma Allah da ya nuna muna rayuwarmu ta kai ga wannan lokaci da aka gudanar da wannan sallah ta Idil Fitr ta wannan shekarar. Malamin haka ma ya shawarci daukacin al'ummar musulmi da su ɗabbaka darussan da suka koya a lokacin watan azumin Ramadana da aka kammala, ya kuma gargaɗe su da kada su koma ga miyagun ayyukansu na asha.
Mu yi ƙoƙari mu riƙe ƙa'idojin addininmu, domin rashin bin addini sau da ƙafa shine abubuwan da suke kawo muna fitintunu a cikin ƙasarmu da kuma sauran zagaye. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon ɗabbaka addinin musulunci a cikin wannan ƙasa tamu gaba ɗaya.
Babban limamin haka ma ya amfani da lokacin da ya kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman matasa, da su shiga ai da su wajen harkokin zaɓe a lokacin babban zaɓe na ƙasa mai karatuwa, domin tabbatar da zaɓen mutane na gari da suke da tsoron Allah a cikin zukatansu, waɗanda kuma za su yi aiki domin al'ummarsu ba don kansu ba. Sheikh Muhammad Sani Aliyu Jambako haka ma ya roƙi Allah Subhanahu Ta'ala da ya kawo ma al'ummar musulmi da sauran al'umma ɗauki dangane da matsalolin tsaro da ake fama da su a nan cikin jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Muhammad Abubakar, labaran NTA.